Labaran na yau za ku ji cewa Majalisar Dattijan ƙasar nan na so a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kansu. A kuma labaran na yau za ku ji cewa rukunin farko na maniyyatan ƙasar nan sun tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa kan 'yan majalisar yaƙi ta Isra'ila ya rarrabu kan jagorancin Gaza. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 16 ga watan Mayun shekarar 2024. Majalisar Dattijan ƙasar nan ta nemi Shugaba Tinubu ya shige gaba domin nema wa ƙananan hukumomi 'yanci a wajen jihohi, waɗanda suka ce hakan zai iya magance matsalar tsaro da ake fama da ita da tururuwa da mutane ke yi zuwa birane da kuma rashin aikin yi. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ya ce akwai buƙatar a zauna da gwamnoni da masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a yi ƙananan hukumomi su samu 'yancinsu da suka rasa a baya. Kawu Sumaila ya ce a wannan lokacin za a samu nasara saboda salon da majalisar ta ɗauka a wannan karon ya sha bamban da matakan da aka ringa ɗauka a baya. Sanatan ya ce sun nemi shugaban ƙasa ya shige gaba wajen tabbatar da an samu abin da ake so ta hanyar kiran taron masu ruwa da tsaki da zai ƙunshi gwamnoni da 'yan majalisu na tarayya da na jihohi da shugabannin al'umma da malaman addini da sauransu domin a tattauna don samarwa ƙananan hukumomi matsaya guda. Ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun yi watsi da tayin da gwamnatin tarayya ta yi na Naira 48,000 a matsayin sabon albashi mafi ƙaranci ga ma'aikatan ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC suka fitar, sun bayyana tayin na gwamnatin tarayya a matsayin abin ban takaici. Akan haka ne ƙungiyoyin ƙwadagon suka yanke shawarar ficewa daga tattaunawa da ake kan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata, tare da yin kira ga gwamnati da ta sake tunani domin gabatar da tayin da ya fi dacewa domin samun matsayi. A baya ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta gabatar da buƙatar tsayar da mafi ƙarancin albashi a kan Naira 615,000. NLC ta ce ta yi haka ne la'akari da halin matsin rayuwa da tashin farashin kayan masarufi da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta. Farashin kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi ne tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. A wani labarin, ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce yawan man da Najeriya ke tonowa a kowace rana ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.28 a kowace rana cikin watan Afrilu. A cikin wani rahoto da ƙungiyar ta fitar a ranar Talata ya nuna cewa ƙasar ta samu ƙarin kashi 4.4 cikin ɗari na man fetur ɗin da ta fitar a cikin watan Afrilu, daga ganga miliyan 1.23 zuwa miliyan 1.28. Wannan ne karo na farko da aka samu ƙari a man da ƙasar ke tonowa a cikin shekarar da muke ciki. Da wannan ne ƙasa Najeriya ta karɓi matsayinta na ƙasar da ta fi kowace ƙasa tono man fetur a Afirka, inda ƙasar Algeria ke biye mata, wanda ke fitar da ganga 907,000 a kowace rana cikin watan Afrilu. Najeriya dai na samun kaso mafi tsoka na arzikinta daga man fetur. Sai dai duk da wannan nasarar da ƙasar ta samu, 'yan ƙasar na kokawa kan tsadar man fetur ɗin a cikin ƙasar. A wani labarin, ƙungiyar matan gwamnonin Arewa ta koka kan yadda ake samun ƙaruwar ɗabi'ar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye a tsakankanin matan aure a gidajensu na aure. Shugabar ƙungiyar, uwar gidan gwamnan jihar Gombe, Hajiya Asma'u Muhammad Inuwa Yahaya, ta ce ƙungiyarsu ta kaɗu matuƙa kan yadda lamarin shaye-shaye ya yi ƙamari ya wuce kan 'yan mata ya shiga gidan matan aure. Ta ƙara da cewa a cikin ajandar taron nasu ne suka ga dacewar tallafawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA na ganin yadda za a gyara tarbiyyar waɗanda suka kangare a dalilin shaye-shaye. Shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewa ƙungiyarsu ta zaɓi Gombe ne domin wannan taron, sannan su ba da tallafi ga matan don ganin an rage musu raɗaɗin rayuwa su samu hanyar dogaro da kansu. A nan kuma hukumar zaɓen jihar Yobe ta sanar da ɗage zaɓen ƙananan hukumomin da ta shirya gudanarwa a ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2024 da muke ciki. Hukumar ta ce ta ɗage zaɓen zuwa ranar Asabar 8 ga watan Yuni shekarar 2024. Shugaban hukumar, Dr. Mamman Muhammad ne ya sanar da hakan ga manema labarai a jiya Laraba a Damaturu, babban birnin jihar. A cewar sa, zaɓen ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2024 da aka shirya a baya ba zai yiwu ba sakamakon rashin kammala tanadar kayan aiki da wasu dalilan da za su iya kawo cikas ga gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi cikin gaskiya da adalci. Saboda haka ya zama wajibi a ɗage zaɓen zuwa ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2024, makonni 2 kenan bayan ranar 25 ga watan Mayu.
A wani labarin kuma, mutanen da suka rasu a wutar da ake zargin wani mutum ya cinna masallaci a jihar Kano sun ƙaru zuwa takwas. Da safiyar jiya Laraba ne rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama Shafi'u Abubakar, mai shekara 38, da ake zargin ya kunna masallaci wuta lokacin da mutane fiye da 30 ke sallar asuba a ciki. Lamarin ya faru ne a garin Gadan na ƙaramar hukumar Gezawa. Wani mazaunin ƙauye mai suna Hamisu Abdullahi ya shaida manema labarai cewa mutum takwas ne aka tabbatar da mutuwarsu zuwa yammacin jiya Laraba. Haka kuma waɗanda suka rage asibiti za su kai kamar 22. 'Yan sandan sun ce mutumin ya yi amfani da bam ɗin da aka haɗa da man fetur, inda mutum 24 duka maza suka ji raunuka, 20 daga cikinsu manya ne da kuma yara huɗu. A wani labarin, rukuni na farko na maniyyatan ƙasar nan sun tashi zuwa ƙasar Saudiyya domin fara ibadar aikin hajjin bana. Tawagar farko ta tashi ne daga filin jirgin sama na Sir Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi da ke arewacin ƙasar nan. Gabanin fara jigilar maniyyatan, sai da hukumar ta gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryar bikin ƙaddamar da jigilar maniyyatan. Cikin waɗanda suka halarci bikin ƙaddamarwa har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A labarin wasannin da aka buga a jiya Laraba, za mu ga inda a nan gida Najeriya Abia Warriors suka lallasa Rivers United da ci 2-0. Idan kuwa muka ketara zuwa Ingila inda ake buga wasan Premier League, za mu ga inda Chelsea ta lallasa Brighton da ci 2-1, yayin da Manchester United ta lallasa Newcastle United da ci 3-2. A Spaniya kuwa inda ake buga gasar La Liga, ita Rayo Vallecano ta sami Granada ta mata ci 2-1, yayin da Sevilla ta sha kashi a hannun Cadiz da ci 1 mai ban haushi. Ita ko Celta Vigo da Athletic Club wasan nasu ya kare 2-1, inda Celta Vigo ɗin ta yi nasara. Getafe kuwa ta ɗebi kashinta a hannun Atletico Madrid da ci 3-0. Sabi Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
Tuma da lagai da Malam Sabi'u. Na ƙasashen ƙetare, a wani lamari na rarrabuwar kawuna da ba kasafai ake samu ba a Majalisar Yaƙi ta Ministocin Isra'ila, Ministan Tsaro ya soke rashin amincewa da shirin mulkin Gaza bayan Isra'ila ta kammala yaƙi da Hamas. Yoav Gallant ya ce ci gaba da kwan baya kan lamarin na iya haifar da barazana ga tsaron Isra'ila. Ya dage kan cewa dole hukumomin Falasɗinawa da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ne ya kamata su shugabanci yankin, ba mulkin sojan Isra'ila ba. Kalaman na Mr. Gallant sun yi daidai da na babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce tattaunawa kan yadda za a gudanar da mulkin Gaza nan gaba magana ce kawai, muddin Hamas ta ci gaba da kasancewa a yankin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Majalisar Dattijan ƙasar na son baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kansu. A kuma labaran na yau kun ji cewa rukunin farko na maniyyatan ƙasar nan sun tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa kan 'yan majalisar yaƙi ta Isra'ila ya rarrabu kan jagorancin Gaza. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.